To fa, ta faru ta ƙare. Nijar ta tabbatar da cewa ta shirya yaƙar ECOWAS a kan dukkan wani dokoki da suka sa masu na takunkumi, wanda ƙasar ba ta samun sakewa yadda take so, balle shugabanninta su yi aiki yadda suka ga dama. Wanda a yanzu Janar Tchiani ya bayyana cewa dukkan waɗannan takunkumin da ECOWAS ta sa masu sun yi fatali da shi, kuma babu shakka dukkan abin da zai faru sai dai ya faru. In yaƙi suka shirya za su yi da ƙasar akan abin da suka kauce na dokokin ECOWAS ɗin, to su ma ƙasar Nijar ɗin tana shirye da karɓar wannan batu. Wanda tuni wannan magana ta ɗau ɗumi, an fara cece-kuce akan wannan batu. Wanda babu shakka idan ka duba cewa wannan ƙasa ta Nijar ba komai take so ba sai illa 'yancin kanta, wanda babu shakka babu wata doka da za ta dinga juya ƙasar yadda ta ga dama, balle a ce wata ƙasa ma ta dinga juya ta. Wanda tuni Janar Tchiani ya tabbatar da cewa zai kawo babban ci gaba a ƙasar tashi ta Nijar, wanda kuma 'yan ƙasar tashi za su yi alfahari da shi. Wanda tuni a yanzu 'yan ƙasar tasa suka fara yi mai fatan alkhairi da kuma ɗimbin nasara, wanda babu shakka a yanzu duk waɗanda a baya suka so suka yi baƙin cikin ɗora shi, a yanzu farin ciki suke da Janar Tchiani, domin babu shakka wannan magana da ya yi babu shakka ya taɓa zuciyoyin 'yan Nijar. Wanda babu shakka ka san cewa Janar Tchiani ya bayyana cewa babu shakka ba ya hau kan wannan kujera wai don ya yi wani abu ba, sai illa don ya gyara wannan ƙasa ta Nijar, kuma babu shakka za su yi mamakinsa, kuma inda ya ƙara da cewa za su ba shi wani haƙuri akan cewa za su yi haƙuri akan wata doka da zai sa mai tsauri, domin idan aka bi ta babu shakka ƙasar za ta dawo daidai. Wanda kuma ya tabbatar da cewa idan wannan ƙasa ta dawo daidai, to fa babu shakka mulki zai koma hannun farar hula idan an yi zaɓe sun ci. Mai sauraro, idan ya kasance yau ne shigowarka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka mai sauraro, wasu ƙasashe da dama suna ganin wannan batu na ƙasar Nijar kamar sun yi ganganci, inda wasu kuwa suke ganin cewa daidai ne. Babu shakka ya ci a ce ƙasar ta Nijar tana da 'yancin kanta wanda za ta yi abin da ta ga dama domin ci gaban ƙasarsu, amma ba wani abu a dinga sa masu takunkumi yana sa masu dokoki ba. Wanda babu shakka Janar Tchiani ya tabbatar da sun kore dukkan wasu doka da ECOWAS ta sa masu, sun yi fatali da ita, domin babu shakka a wannan lokaci za su karɓi cikakken 'yancin kansu domin ci gaban ƙasarsu. Shin mai sauraro, kana ganin wannan batu na rigimar ƙasar Nijar, shin babu shakka za su iya yaƙar ECOWAS akan wannan takunkumi da suka sa masu? Wanda babu shakka Janar Tchiani ya tabbatar da wannan magana akan babu gudu babu ja da baya domin karɓar 'yancin ƙasarsa da kuma ci gaban ƙasarsa ta Nijar a wannan lokaci da ake ciki. Mai sauraro, a nan muka kawo ma ƙarshen wannan rahoto, amma muna roƙonka da idan yau ka fara shigo a tashar nan tamu mai albarka, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa.